Ni tun da abubuwan ma ke faruwa baki taɓa gani na magana ba ai. Muna ajiyewa ne, maybe nan da shekara 30 haka sai in rubuta littafi sai mu siyar.
To ƙila kana da wani dalili da ya sa ka ƙi yin magana, ka yi shiru a kai?
No, ba wani dalili, kawai dai tun farko bana maganan ne. Kuma anything that has to do with personal life ɗinka, kar ka dinga zuwa kana ma mutane bayani A social media.
a social media. To Ahmad XM, barka da zuwa sashen Hausa na Rediyo Faransa. Muna maka barka da zuwa.
Barka.
Ka yi fice a harkar hada-hadar kuɗi na intanet wanda aka fi sani da crypto. Za mu so ka ɗan ba mu labarin yadda ka ɗauko tafiyar nan kafin ka zo wannan matsayi.
Ok, da farko dai na fara trading tun ina university 100 level 2018 kenan. So lokacin da na samu admission a Bauchi State University, a lokacin na fara koyan trading. Amma kuma farko farko, like shekaran farko da guda biyu, like 2 years, ba na ganewa dai, like ina losing ɗin kuɗi kuma ina kara like irin koya a yanda kasuwan yake.
Haka. To a lokacin, kamar yadda ka ce kana asara, ka taɓa jin a ranka cewar rana guda ka haƙura da wannan harka ta trading?
Yeah, sosai sosai. Kamar yadda na gaya miki, the first 2 years da na fara, a kullum ma ina ji kamar irin in daina. Amma wani lokacin in na duba irin nawa na losing, sai in ga cewa like irin bai yi making sense in zo in daina ba at the end of the day.
To me ya baka ƙwarin gwiwar kafa XM Academy, kuma wacce babbar matsala kake ƙoƙarin magancewa a yanzu?
Ito da farko, kamar yadda na gaya miki, da na fara trading, that's 2018, babu wani academy a Najeriya kwata-kwata. Babu a lokacin. Kuma sai sa abin har ya ɗauke ni shekara 2 ma bana gane yadda trading ɗin yake, kuma ina losing ɗin kuɗi. Sai sa da na fara samun kuɗi a trading na ce ya kamata ana buƙatan academy, saboda akwai mutane da yawa da suke son su fara trading amma sai su je ba san inda za su wannan samu ilimin ba, sai su dinga shan wahala. Kuma in kana shan wahala, losing ɗin kuɗi za ka dinga yi. Sai sa na buɗe academy.
Ta yaya ayyukan wato ita wannan academy ɗinka ko kuma cibiyar horas da masu son shiga duniyar crypto ke tasiri ga rayuwar mutane a gida da waje?
Yana da matukan muhimmanci. Kamar yadda kika sani, ko kuma in ce duk wanda ma bai sani ba, shi crypto yana cikin the major financial markets da muke da su a duniya gabaki ɗaya. Muna da forex market, muna da stock market, muna da crypto market. So banda ma koyan trading din, yana nuna wa mutane like irin sabon technology da ya zo wa mutane a duniyan nan.
Kasancewar ka ce daga lokacin da ka fara trading babu wata cibiya ko academy da suke horas da matasa. Akwai wani shiri da kuke yi na samar da ci gaba?
Definitely, banda branches na academy da muke da su a state, a Lagos, a Abuja da sauransu a Nigeria, muna zuwa ƙasashen waje, muna irin seminars, muna educating ɗin mutane. Kamar da nake magana da ke ma yanzu, gobe zan je Kenya, so za mu yi a conference haka wa traders da suke Kenya.
Kusan duk waɗanda suke harkar trading ɗin nan zaka ga suna gasa na motoci na alfarma.
Eh, akwai, amma ba kamar irin gasa irin su, kawai muna yi ne saboda kowa ya dinga nuna cewa ok, shi ya fi kowa samu a trading.
To Ina kake ganin kamfaninka na Ahmad XM zai kai nan gaba?
Ito, abin da nake son ya achieving da XM Trading Academy, ina so lokacin da gwamnati da kowa ma zai zamanto irin sun san me crypto, kuma lokacin da kowa ma yake fara amfani da crypto, ina so XM Trading Academy ya zamanto academy da ke kan gaba, ta yadda duk wanda yake neman ilimin trading kawai nan zai zo. Kuma with time muna so mu yi aiki da gwamnati da dai sauransu. Amma maybe For example, suna so su ma su fara educating ɗan 'yan Najeriya akan crypto da sauransu.
Kamar yadda ka ce.
Wata rana muna so su zo irin wurin mu, tunda mu muna yi, mun jima muna yi kawai.
A baya mun ga yadda gwamnatin da ta shuɗe ta tsaurara wasu dokoki akan hada-hadar crypto. A lokacin da aka aiwatar da wannan doka, akwai wata asara da kuka tafka?
Eh to, baran ce asara ba, amma saboda restriction ɗin a lokacin, so ko da ka samu profit ma da wuya ka siyar wa banki directly. So ina ga restriction ɗin kawai sun hana banki ne participating in wannan crypto transaction. Kuma yanzu ma ina ga sun lifting ɗin ban ɗin.
Muna ganin yadda waɗanda suke harkar crypto a ƙasashen da suka ci gaba yadda suke ƙoƙarin nuna kansu ga duniya. Wanne mataki kuke ciki akan wannan?
Ito, Da farko, gwamnatin ba sa mana wani abu a kai, amma kuma Najeriya, like, mu ne a kan gaba wani in ta zo kan trading ɗin crypto. When it a matakin Afirka, a matakin duniya ma muna top 10, Najeriya.
A matakin Afirka ko To Ahmad, mu je ga batun ana ganin wannan harka ta crypto kamar damfara ce, wadda zaka ga wasu ma suna cewa ya za a yi mutum ya samu kuɗi a intanet bai zuba ba kuma kawai ya riƙa kwasa. Ta yiwu akwai wani sako da kake da shi a kai?
Wannan ya dawo kan ilimi ne. Ba su gane kan kasuwan ba, su ma ba su da ilimi akan abu. Kuma kin san mutane in ba su da ilimi akan abu suna ɗaukan shi a kaman damfara ne at first. Amma lokaci zai zo kowa zai fahimta, it will become a basic knowledge da kowa. Amma kina magana mutane suna amfani da crypto suna damfara. Kin san as always duk wani sabon abu da ya fito, mutane suna exploiting din shi, sai amfani da shi su cuce mutane.
To ana ganin yadda kake kwanaki na kai da kai zuba wasu motoci, tun daga motarka ta farko da ka fara yi ka ba da ita ta biyu, har aka zo wasu motocinka da yanzu kake jibge da su, kuma ka zuba kuɗi wajen siyan waɗannan motocin. Da dama suna ganin ba a crypto kake samun wannan kuɗin ba, akwai wata harka ta kasuwanci da kake yi a gefe. Me za ka ce a kai?
Ba wani kasuwancin da nake yi, a crypto nake yi completely. Daɗa ban ma ina social media, banda trading ɗin crypto ni influencer ne, so komai muna posting, like it's transparent and it's there. Amma kuma yanzu da na kai matsayin da nake yanzu, ina investing a real estate da sauransu.
To wannan academy ɗinka, kamar a wata ko a shekara ɗalibai nawa kake yayewa?
Mu ce maybe 40 or 50 students each branch ko?
Ta yiwu akwai ɗaliban da ka yaye waɗanda kake alfahari da su?
Ah, definitely. Akwai students da nake da su da irin suka yi graduating, I think one year, 2 years ago. Wasu dean da sauransu, they are doing well, they are doing well.
Su Amurka tana tsaurara kusan matakai akan wasu wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, ba kuma iya shi kaɗai ba, da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Wanne matakai kake ɗauka wajen kare kanka domin kaucewa faɗawa wannan rukunin?
Ito, kafin mu faɗa wasu matakai muke ɗaukawa, da farko mutane, dalilin da yasa 'yan ta'adda da masu ƙwayoyin suke amfani da crypto idan suna so su karɓi kuɗi shine su a tunanin in suka karɓi kuɗi da crypto ba za a iya a yi tracking ba. Amma zan gaya ma wannan like for free, right? Akwai hanyoyi da ake iya tracking ɗin crypto transaction. Kawai gwamnati kawai za su nema forensic expert ne da za a yi tracking ɗin wannan transaction. Amma in general, sabon mutum da ya fara crypto yanzu, in ka tambaye shi, yana kallon crypto kamar irin ba iya tracking ɗin transaction ɗin. Yana da ɗan wahala, amma ana iya yi, ana iya yi. So kuma matakan da mu muke ɗauka, ni trader ne kuma ina da academy ko da academy da we educate people on how to be careful, kuma yadda za su iya su yi tracing ɗin crypto transaction in case of fraud.
To idan muka zo ga batun ayyukan jin kai, mun ga ka kafa wata cibiya da kuke taimakawa waɗanda suke cikin wani yanayi. Me ya jawo hankalinka ka samar da wannan cibiyar?
Ito, kamar dai kullum, ni ban da sani ba, amma dai a tunanina in ka kai wani matsayi a rayuwa, na san ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyayenka da ƙannenka da na kusa da kai, taimakawa, giving back to the society is very very important. Na san sai sa muke da XM Charity Foundation kenan, inda muke yin a makarantu da dai sauransu, muke taimaka mutane. Kawai ina yi ne saboda I should give back to the community to make real impact, saboda ai ban taso da kuɗi ba, so na san yadda abin ke da wahala.
Ta yiwu akwai inda ka je kai taimako wanda kila yanzu har yanzu wannan abin yana ranka saboda yanayi na tausayi da ka gani a wurin.
Ito, kamar recently dai akwai makarantun da muka yi renovating. Da zan samu yanda ni nake so, I'll do more, I'll do more. Amma dai at the end of the day za ka iya bakin ƙoƙarin ka ne, ka bar sauran wa gwamnati kuma wa Allah.
Mun ga yadda wata ƙungiya ta 'yan comment section ake kiransu association da suka sako ahalin gidanka a gaba. Ta yiwu akwai wani sako da za ka aike musu?
Ba wani sako ai. Ni tun da abubuwan ma ke faruwa biki taɓa gani na magana ba ai. Muna ajiyewa, maybe nan da shekara 30 haka sai in rubuta littafi sai mu siyar.
To kila kana da wani dalili da ya sa ka ƙi yin magana, ka yi shiru a kai.
No, ba wani dalili, kawai dai tun farko bana maganan ne.
Kuma anything that has to do with personal life ɗinka, kar ka dinga zuwa kana ma mutane bayani A social media.
a social media. To Ahmad XM, muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai.
Na gode sosai.